Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar da takwaransa na jam'iyyar LP Mr. Peter Obi sun ce za su shigar da ƙara a kotu kan zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata. Jam'iyyar APC a nan jihar Kano ma ta yi watsi da sakamakon zaɓen da ya gabata wanda ya baiwa 'ya'yan jam'iyyar NNPP nasara da kaso mafi rinjaye a matakin majalisar tarayya. A jiya ne rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gayyaci zababben ɗan majalisar wakilai na ƙaramar hukumar Dala na jam'iyyar NNPP, Honorable Ali Sani Madakin Gini, domin amsa wasu tambayoyi. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar da takwaransa na jam'iyyar LP Mr. Peter Obi sun ce za su shigar da ƙara a kotu kan zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata. 'Yan takarar sun bayyana hakan ne bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta ayyana Ahmad Bola Tinubu na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Daraktan hulɗa da jama'a na kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Sanato Dino Melaye ya sanar da hakan ne a jiya Laraba a wata zantawa da ya yi da manema labarai a garin Abuja. Tsohon sanatan ya ce babu gudu babu ja da baya a yunkurinsu na ganin sun karɓo nasarar da suka samu a zaɓen da ya gabata, wanda ya ce suna da tabbacin an yi maguɗi a mabambantan ƙananan hukumomi a faɗin ƙasar nan. Dino Melaye ya karkare da yin kira ga dukkanin magoya bayan Atiku Abubakar da ke faɗin ƙasar nan da cewa kada su damu ko da an yi kuka yanzu, murna na nan tafe nan ba da jimawa ba. To shi ma dai ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar LP Sanata Yusuf Datti Baba Ahmad ya ce za su nemi haƙƙinsu bisa doron shari'a, ya ce za su ƙalubalanti nasarar da jam'iyyar ta APC ta samu ta hanyar lalama. A cewar Sanata Datti Ahmad, zaɓen da aka gudanar na shugaban ƙasa bai cika sharuɗan gaskiya da adalci ba, amma duk da haka ya gode wa ɗumbin mutane da suka zaɓi jam'iyyar tasu ta LP, to wannan kenan. Sai dai kuma duk da wannan nasara da jam'iyyar ta APC ta samu a matakin ƙasa bai hana jam'iyyar APC a nan Kano yin watsi da sakamakon zaɓen da ya gudana ba a faɗin jihar. Domin kuwa mun jiyo jami'in yaɗa labarai na jam'iyyar ta APC mai mulki a nan Kano wato Honorable Ahmad S. Aruwa yana cewa jam'iyyar tasu ta APC na zargin an samu matsaloli da kuma maguɗi da fincen ƙuri'a a gurare daban-daban. Kuma jam'iyyar tasu ta riga ta shirya tsaf domin karɓo kujerunsu a kotu domin sun tanadi dukkanin hujjojin da suke buƙata domin tunkarar wannan shari'a.
Jam'iyyar APC magoya baya sun fito sun jefa ƙuri'a. Mun yi amfani da dokar da 'yan sanda ta faɗa cewa mu ba za mu tara akwati ba, mu ba za mu yi abin da ake cewa arin gizo ba, mu ba za a yi amfani da mu wajen tada hankali ba. Amma babban abin mamaki, yau gashi an wayi gari cewa ita wannan jam'iyya an samu gurare da yawa da aka yi overvoting, an samu gurare da yawa da aka yi cushe-cushe, an samu gurare da yawa da aka ƙwace akwatuna ma. Don haka duk wani ɗan majalisar tarayya, musamman wanda yake claiming ya ci zaɓe na jam'iyyar NNPP, muna gaya masa ya koma gida ya je ya zauna. Mu ba mu yarda da wannan ba, ba a ci zaɓen ba, za mu je kotu, za mu karɓi kujerunmu. Muhammad Ali Wudil, ka sa rai za ka karɓi kujerarka. Musa Ilyasu Kwankwaso, Madobi Garin Malam, za ka karɓi kujerarka. Idan ka je Kibiya Bunkure, za ka karɓi kujerarka. Abba ɗan gidan Ganduje shi ma zai karɓi kujerunsu domin akwai overvoting. A yanzu jam'iyyar APC ta tsara da mai girma gwamna za a tafi kotu, za mu tabbatar da cewa an karɓi wannan kujeru.
PRO kenan na jam'iyyar APC a nan jihar Kano, Ahmad Honorable Ahmad S. Aruwa. To shi ma dai ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ta APC Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Mun jiyo shi yana bayyana farin cikinsa ga nasarar da Ahmed Bola Tinubu ya samu a zaɓen shugaban ƙasa, amma yake yin kira ga dukkanin magoya baya da su zaɓi jam'iyyar ta APC a zaɓen gwamna domin ci gaban wannan jiha tamu mai albarka.
Dukkan wani mai son Najeriya ta koma kan saiti yanzu zai ji daɗi. Mun samu abin da muke so, kuma mun sha faɗa lokacin yaƙin neman zaɓe cewa wannan bawan Allah Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shi ya fi kowane ɗan takara cancanta ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Allah ya ba mu gaba ɗaya, kuma mutane za su ga abun da muke gaya musu a game da wannan bawan Allah insha Allah. Kirana ga al'ummar jihar Kano shine a mataki na wato ƙasa mun samu shugaban ƙasa. Mu yi ƙoƙari a mataki na jihar mu mu tabbatar da ɗan takararmu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo. Domin wannan zai taimaki jihar mu, zai kuma taimaki ita gwamnati da za ta shigo, duba da idan muka samu gwamna da shugaban ƙasa a jam'iyya ɗaya, domin za a samu kusanci tsakanin shugaban ƙasa da gwamna. Duk inda aka ce maka jam'iyya tana mulki daga sama har zuwa ƙasa, an fi samun kyakkyawan ci gaba, an fi samun kyakkyawan haɗin kai da zaman lafiya tsakanin gwamna da shugaban ƙasa.
Ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya kenan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Honorable Abdulsalam Abdulkarim wato AA Zaura. Bari mu leƙa yankin Tudun Wadar Ɗan Kadai domin mu saurari kalamai ɗan takarar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, wato Air Commodore Salisu Abdullahi Yusha'u mai ritaya, wanda a matsayinsa na ɗan takarar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa na jam'iyyar NNPP ya fito ne domin jajantawa da kuma miƙa ta'aziyarsa ga 'yan uwa da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu da kuma waɗanda suka jikkata a zaɓen da ya gudana a ƙaramar hukumar ta Tudun Wada.
Jaddada ta'aziyya na ga al'ummar Tudun Wada bisa ga ta'addanci da aka yi mana. Wannan abu ya tayar min da hankali kamar yadda ya tayar da dukkan al'ummar Tudun Wada da kuma dukkan al'umma da suke son zaman lafiya, ba kawai a wannan jiha tamu mai albarka ta jihar Kano, har ma Najeriya baki ɗaya. An kammala zaɓe, duk da cewar abubuwan da suka faru ranar zaɓe ba abubuwa ne da muka taɓa tunani za su faru ba. Kuma ga wanda ice shi ya ci zaɓe, to ai kamata ta yi a gan shi yana murna tare da magoya bayan shi, ba kuma a ce lokacin zai amfani da shi ya dinga zagawa yana cin zarafin al'umma har ya je ya sanya wa ofis ɗin wanda suka yi takara da shi wuta, kuma duk da cewar akwai mutane a ciki wanda yi kawo rasuwan mutane da dama. Wannan ba siyasa ba ce, kuma ai takara ba da waɗannan mutane yake takara ba, da ni ne yake takara, kuma kamata ya ce ni zai yi ƙoƙarin ya halaka, ba bayan Allah wanda ba su gani ba su ci ba. To wannan bawan Allah an kama shi kuma an gurfanar da shi a kotu.
Air Commodore Salisu Abdullahi Yusha'u mai ritaya kenan, wato ɗan takarar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP. To har yanzu dai muna cikin jam'iyyar ta NNPP, inda za mu karɓi kalaman babba Alhaji Sagagi, shugaban masu magana a rediyo na ɗariƙar Kwankwasiya, wanda ya shigo domin ya miƙa godiya ta musamman ga ilahirin al'ummar jihar Kano bisa halaccin da ya ce sun nuna na zaɓen jam'iyyar ta NNPP a zaɓen shugaban ƙasa. A don haka ne ma yake kira ga ƙungiyar limamai ta jihar Kano da ma sauran malamai da su dage da yin huɗuba kan mahimmancin zaman lafiya kafin zaɓe, lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓe.
Ranar zaɓe a fito a zaɓi jam'iyya mai kwandon kayan daɗi, duk da sun dashashe mana kwandon kayan daɗin, amma addu'a sai nuna kwandon kayan daɗi take yi. Yau mutanen Kano sun taho akan lalle sai sun kori jam'iyyar APC daga jihar Kano, an ɓata musu jihar Kano, za su gyara. Mutanen jihar Kano a fito a yi zaɓe, jami'an tsaro sun shirya za su ba da tsaro, kuma za a tsaya za a yi zaɓe cikin ƙoshin lafiya da zama lafiya.
Ni idan ya ji kuna irin wannan kalaman sai zata kamar ko gwiwa ku ce take nema ta sanyi, duba da wani abin da watakila kuke gani zai faru.
Su sun san 'yan Kwankwasiya gwiwa ba ta sanyi, sun san ɗan Kwankwasiya jajirtattu ne, sun san ɗan Kwankwasiya ba Kano ne cikakke, idansa a buɗe yake tar, ba mai razana mu.
Amma baka gani me ya faru a shekara ta 2019?
Da yardar Ubangiji Allah zai canja. Abba Kabir Yusuf shine gwamnan jihar Kano, kuma muna so mu tabbatarwa da limamai na Juma'a, ku fito ku yi addu'a, ku yi faɗakarwa ranar Juma'a domin a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Kada a yi wasu maganganu za ta tunzura mutanen jihar Kano.
Shugaban masu magana a rediyo kenan na ɗariƙar Kwankwasiya kuma shugaban NNPP Media Forum, wato babban Alhaji Sagagi. Shi ma dai Bashir Shata na jam'iyyar APC shigowa ya yi domin ya taya zababben sanatan Kano ta Kudu Honorable Abdurrahman Kawu Sumaila Murnar lashe zaɓensa, kuma ya yi kira ga dukkanin mutanen Kano gaba ɗaya da idan lokacin zaɓe ya yi lallai su zaɓi Nasir Yusuf Gawuna, domin shine zai kawo canji mafi alkhairi a jihar Kano.
Daga yanzu mai girma Kawu Sumaila shine sanatan ku, ko dan APC ne kai ko dan wacece kai, Kawu Sumaila shine wakilin ka. Haka mai girma Kabiru Alhassan shi ma tsarin da kuka yi rana da Kibi da Bunkure, wannan tsari yayi daidai. Haka Kano ta Arewa, Jibrin Barau, shi ma wannan tsari da kuka yi yayi daidai. Wannan shine dama ake so idan mun ga muku magana da za ta amfane ku to a bita.
Kai dan wata jam'iyya ne?
Ni dan jam'iyyar APC ne. Duk abin da muka ga ya cancanta da al'umma su yi shi, kuma ku ci gaba da bin mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila da addu'a domin ya je ya samu abubuwan alkhairi ya taimaki wannan yanki da ya daɗe a cikin wani hali.
Me zai hana ba za ka koma jam'iyyar shi Kawu Sumailan ba, sai ku haɗu ku aiwatar da ayyukan ci gaban da kake fata?
Ni ba zan koma jam'iyyar nan ta Kawu Sumaila ba, amma a jihar Kano ma idan an tashi zaɓe a yi mai girma Dr. Nasiru Isuhu Gawuna, domin irin abubuwan alkhairin da mai girma Kawu Sumaila yake da Jibrin Barau shi zai yi. Mai girma Kwankwasa, ba ruwanka a wannan tsarin, tunda mun rufa ma asiri mun kawo ma ƙuri'o'i a jihar Kano nan, kaga ba wani state ɗin da ya zaɓe ka.
Ku suwa kuka rufa masa asiri?
Mu mutanen jihar Kano na jam'iyyar nan tamu ma sun zaɓe shi. Saboda haka magana harkar gwamna ka fita daga cikin ta, Abba ba zai iya tsarin nan ba. PA ne Nasiru Isuhu Gawuna, mataimakin gwamna ne kuma yayi kwamishina.
Bashir Shata kenan na jam'iyyar APC. Da wannan kuma bari mu karɓi kalaman barista Ismail Ahmad, tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, wanda muka jiyo shi yana jinjina wa al'ummar jihar Kano domin nuna halacci san zaɓen Ahmed Bola Tinubu a zaɓen shugaban ƙasa. Har ma yake ƙara jaddada irin kyawawan manufofin shi Tinubun wanda 'yan Najeriya za su yi tsammani daga gare shi da zarar ya karɓi kujerar mulki.
Shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mutum ne wato gogaggen ɗan siyasa, ko mutum ne wanda ya daɗe na gudanar da ayyukan mulki, ya ga yadda za a iya sarrafa mulki yadda kowa zai gamsu akan cewa na farko ana yi da shi, saboda ita mulkin demokradiyya so ake a jawo mutane kusa, ba a yi ta a cikin ɗaki ko a ƙulla ba. Kaga jadawalin da ya fitar a lokacin yaƙin neman zaɓensa, za ka ga akwai albishir da yawa da za a yi mutanen Najeriya a ɓangaren matasa da harkar ilimi. Akwai wannan tsarin da ya ce zai fito da shi na mutane za su iya karɓan bashi wanda babu kuɗin ruwa a jiki, kuma bashi mai laushi wanda za su je su biya su shiga makaranta. Wannan makarantun kamar musamman jami'o'i wanda suke na gaba da sakandare, wanda za a inganta su, yara su daina yajin aiki, kuma yara su ringa samun ilimi a kan lokaci, su ɗau lokaci in mutum ya samu aiki ya biya wannan bashi a hankali da sauransu, sai ga an inganta ilimin shi kansa. Sannan kuma su kansu malaman ba za su samu dalilin da za su ringa tafiya yaje yajen aiki ba. Ya ce a wani dalili za a ringa yin kasafin kuɗi na ƙasa a kan kuɗin yadda ake sai da man fetur kaɗai, kuma a ce a kan dala Amurka, ko nawa za a fitar, bututun mai nawa za mu fitar, sannan nawa za mu saida, duk da irin wayannan lissafe-lissafen da yake wahal da ƙasa. Kowanne in ka ce za ka tattara gaba ɗaya kasafin kuɗin da ake na ƙasa ka cusa buɗe ma, ba za a samu biyan buƙata yadda ya kamata ba, kamar fannin tsaro, fannin kiwon lafiya, fannin ilimi shi kansa, da kuma gidajen da za a zauna. Ana buƙatan kamar gidaje a Najeriya kusan miliyan 17. A ina za a samu wannan kuɗin? Sai ce saboda haka mu faɗaɗa harkar kasafin kuɗi.
Barista Ismail Ahmad kenan na jam'iyyar APC daga nan jihar Kano. Shi kuwa Bashir Ɗandalama, wanda ke shugaban ƙungiyar Barau Media Forum, shigowa ya yi domin shi ma dai ya taya sanatan Kano ta Arewa murnar lashe zaɓensa, har ma ya yi godiya da jinjinawa ga mutanen yankin Kano ta Arewa da suka fito suka sake zaɓen sanatan a karo na uku.
Muna taya Distinguished Senator Barau I Jibrin Maliya murnar lashe zaɓe karo na uku, duba da yadda al'umma suka fito local government 13 wanda yake wakilta, suka zaɓe shi ɗaya, suka zaɓe shi biyu, suka zaɓe shi karo na uku. Ba don komai ba saboda yadda suka yadda da wakilcinsa yake taimakon al'umma ba dare babu rana, babu fannin da sanata bai taɓa ba. Kuma sanatan nan mutum ne na mutane, duk abin da ka kai masa matuƙar na ci gaba ne za ka ga ya taimaki al'umma. To muna yi wa al'umma wannan local government guda 13 ban gajiya da yadda suka sake yadda da Distinguished Senator Barau I Jibrin Maliya ya ƙara wakilta su. Fatan da muke masa, Distinguished Senator Barau I Jibrin Maliya, yadda Allah ya maimaita wannan kujera karo na uku, to muna roƙon Allah Distinguished Senator Barau I Jibrin Maliya ya zama Senate President a Najeriya, ba don koyo ba saboda ya cancanta. Kuma za mu ci gaba da addu'a akan irin yadda yake tafi da harkokinsa na taimakon al'umma, domin shi ɗaya ne tamkar da dubu. Sanata Barau I Jibrin Maliya, Allah ya taimaka, Allah ya riko da hannayenka, ba wai dan ka iya ba.
Bashir Ɗandalama, shugaban ƙungiyar Barau Media Forum kenan daga yankin Kano ta Arewa.
Idan muka leƙa jam'iyyar ADC mai alamar musabaha kuwa, shi ma dai Ahmad Bashir Gwangwazo shigowa yana ƙaryata wannan jita-jita da ake yaɗawa ta cewa Malam Ibrahim Khalil na da niyyar haɗewa da wata jam'iyya ko wani ɗan takara. Ya ce wannan maganar babu ita, babu alamarta. A don haka ne ma yake cewa idan Allah ya kai mu ranar zaɓe, mutanen Kano su fito su zazzaga wa malamin ɗimbin ƙuri'unsu domin ya kai gaci.
Na ƙara wa tunasar da mutane abin da suka sani cewar wannan jam'iyya ta ADC, takararmu tana nan ta gwamna wadda Malam Ibrahim Khalil yake kai, sannan kuma da ɗan takararmu na majalisa ta jiha wadda muke da shi Muhammad Habib Adam Mai Gimu. Wannan Malam Ibrahim Khalil, ba sai na gaya mutane waye Malam Ibrahim Khalil ba, amma abu biyu: tunanin da ake cewar Malam Ibrahim Khalil zai janye ya bar wani ko takararsa ko kaza kaza, takarar malam tana kuma. Sannan mu sani kowa ma ya gamsu cewar babu wanda ifi cancanta ya jagoranci jihar Kano fiye da Malam Ibrahim Khalil. Da haka zaka ga wannan dan takarar tamu shi ma ta majalisar Kano, Malam Muhammad Habib Adam Mai Gemu, shi ma zaka ga irin tarbiyyar Malam Ibrahim Khalil ce.
Irin tarbiyyar Malam Ibrahim Khalil shine ba a iya bayyana abu na zahiri wanda al'umma suka amfana daga mutum lokacin da yake da wata dama.
Waɗanda suke kan mulki ba za su yi mutum komai ba shekara 4, shekara 8, sai sun kusan sauka su zo su yi aikin farfaganda na ƙarya, su haƙa rijiyar burtsatsen da mai kuɗi ma zai iya yi don ya bar wa iyayensa saraka. Ai shi shugaba so ake ko da yaushe ya zama mai hidima ga al'ummarsa. To kenan an faɗi haka, wanda kuma bai taɓa shugabanci an ga abin da yawa al'umma ba kuma yake yi a ɓoye tsakaninsa da Allah, shi ba zai iya zama shugaba ba kenan.
Ku masu yin siyasa.
Da ai shi abin da ake nufi da siyasa, ka sa wa mutum san abin da baya so.
Bashir Ahmad Gwangwazo na jam'iyyar ADC kenan mai alamar musabaha. To daga jam'iyyar ta ADC bari mu leƙa jam'iyyar PRP mai alamar ɗan mabuɗi, inda muka samu bakuncin Usman ɗan Almajiri, wanda ya shigo yana miƙa godiya ga al'ummar jihar Kano da suka amsa kiran ɗan takarar gwamnan su, wato Honorable Salihu Tanko Yakasai, wanda idan mai sauraro bai manta ba, a baya shi Honorable ɗin ya fito yana cewa a zaɓi wasu 'yan takara saboda nagartarsu. A don haka ne muka jiyo ɗaya daga cikin magoya bayansa, wato Usman ɗan Almajiri, yana miƙa godiya ga al'ummar jihar Kano a madadinsa, har ma yake kira idan lokacin zaɓe ya yi ya kamata al'ummar jihar Kano su zaɓi jam'iyyar ta PRP domin rama alkhairi da alkhairi.
Dan takarar gwamna na jam'iyyar PRP, Honorable Salihu Tanko Yakasai, ya fito ya ce a fito a zaɓi cancanta. Idan ka kalli al'ummar da ya ce a zaɓa, wanda suka cancanta ne domin fitar da al'umma a cikin halin kunci da suke ciki. Honorable Salihu Tanko Yakasai na jam'iyyar PRP mai alama ɗan mabuɗin alkhairi yana nan a jam'iyyar PRP, zai shiga zaɓen takarar gwamna. Yanda ya fito ya ce a zaɓi waɗanda suka cancanta a sauran jam'iyyu, kuma 'yan sauran jam'iyyun alhakin ku ne ku fito ku zaɓi Honorable Salihu Tanko Yakasai, domin ina da mai tabbacin cewa ya fi 'yan takarkarin ku na jam'iyyun ku cancanta. Shine ɗan takara guda ɗaya raba gardama wanda ya rubuta blueprint. In dai ka duba shi ka san menene ake nufi da salon yadda da mulki al'umma. Salihu Tanko Yakasai na jam'iyyar PRP mai alama ɗan mabuɗi ya tabbatar wa al'umma yadda zai mulke su, ba randamali zai mulki. To al'ummar jihar Kano, ku fito ku yi ruwan ƙuri'a a 'yan majalisun jiha na Honorable Salihu Tanko Yakasai na jam'iyyar PRP mai alama ɗan mabuɗi, domin wa'anda ya tsayar duk mutanen kirki ne wa'anda suka cancanta. Yanzu idan ka kalli local government ɗin da nake ciki, akwai Honorable Mubarak Ibrahim da aka tsayar a jam'iyyar PRP, malamin Islamiyya mai addini wanda yake da kyakkyawan mu'amala da kowa. Don haka ina kira da jama'a a fito ayi Honorable Salihu Tanko Yakasai ruwan ƙuri'a jam'iyyar PRP mai alamar ɗan mabuɗi.
Usman ɗan Almajiri kenan na jam'iyyar PRP mai alamar ɗan mabuɗi a nan jihar Kano. To da wannan kuma bari mu sake dawayya cikin jam'iyyar nan mai alamar kayan marmari, wato jam'iyyar NNPP, inda za mu karɓi kalaman Ibrahim Ma'azam Sanata, wanda ke matsayin sakatare a kwamitin yaƙin neman zaɓen gwamna a jam'iyyar ta NNPP, wanda ya shigo yana cewa in dai inganci da jajircewa da kuma aiki mutanen Kano suke nema, to lallai zaɓin Abba Kabir Yusuf shine amsa. Domin a cewarsa ya tabbatar mutanen Kano za su tittila musu ƙuri'u fiye da abin da aka gani a zaɓen shugaban ƙasa.
Wato mutanen Kano yadda suka damu da samun canji a gwamnatin jihar Kano, ba su damu da samun canji a gwamnatin tarayya. Sai yasa da yawan mutane, kamar yadda muke ji daga ra'ayinsu, yadda suka ci burin su fita zaɓen ranar 11 ga wata domin zaɓen Abba Kabiru Yusuf, ina mai tabbatar maka sai ya ninninka irin ma zaɓen da aka gani da shugaban kasa. Tarihi ya riga ya nuna mana cewa duk sanda kaga Kano ta ci gaba, to sai an samu hannun riga. Gwamnatin jihar Kano ta sha bamban da gwamnatin tarayya. Bari in baka misali, Abubakar Rimi da Sabo Bakin Zuwo, sabanin da ke tsakaninsu da Shagari shine abin da ya gadan mana ci gaban da hayo muke alfaharinsa. Hatta Malam Ibrahim Shekarau.
Sabanin da ya samu da Obasanjo ya taimaka mana gurin ayyukan daki. Ya tsamar da ake tsakanin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da Jonathan ita ce ta gadan mana da ayyukan ci gaba a 2011 wanda har yau ba manta da su ba.
Za a iya cewa tarihi kada fa ya maimaita kansa, tunda an ga me ya faru a shekara ta 2019.
Ai tarihin da zai maimaita kansa shine Abba Kabiru Yusuf yanzu lokacinsa ne na zama gwamnan Kano, kuma ba mutumin da zai iya kwato mana haƙƙi a hannun mutanen yamma irin Abba Kabiru Yusuf.
Ibrahim Ma'azzam Sanata kenan, wato sakataren kwamitin yaƙin neman zaɓen gwamna a jam'iyyar NNPP. Idan muka leƙa jam'iyyar PDP kuwa, mun samu bakuncin Mustapha Mai Royal, wanda ya shigo domin ya yi jan hankali ga al'ummar jihar Kano cewa in dai al'ummar jihar Kano suna so su barranta kansu da bangar siyasa da kuma al'amuran da suka shafi kwacen waya da sauransu, to Sadiq Wali ɗan takarar gwamnan su shine amsa a wannan lokaci, tunda dai babban kotun kolin ƙasar nan ta tabbatar da shi a matsayin tabbataccen ɗan takarar gwamnan jihar Kano.
Sakamakon hukuncin da Court of Appeal ta jihar Kano ta yi 10 ga watan Fabrairu da ya wuce, ta tabbatar da Sadiq Aminu Wali shine dan takarar gwamna a jam'iyyar PDP, shi ya bayu ga Muhammadu Sani Abacha kai ƙara Supreme Court. Supreme Court yau Laraba 1 ga watan uku ta yi hukunci, ta sake tabbatar da hukuncin Court of Appeal na jihar Kano cewa Sadiq Aminu Wali shine dan takarar gwamna a jihar Kano. Muna gode wa Allah. Sannan ina kira ga mutanen jihar Kano, har idan wannan abubuwan da suke faruwa wanda jam'iyyu suke haɗa shi a jihar Kano na faɗace-faɗacen 'yan banga da abubuwa da ake fama da su na ɓacin rai irin na kwacen waya, in dai ku ya ishe ku mutanen jihar Kano, to ga ɗa mai tarbiyya wanda zai zo ya kauda duk waɗannan abubuwa a jihar Kano, shine Sadiq Aminu Ali.
To yanzu kana jin kuna da lokacin da za ku je ƙananan hukumomi 44 domin yaɗa manufofin ku nan da kwana ƙasa da sati 2 ne fa ya rage zaɓe?
Tun daga lokacin da Court of Appeal ta hukunci a jihar Kano ranar 10 ga watan Fabrairu muka fara kewayen local gamma. A kaso 3 na local gamma ɗin jihar Kano mun cinye kaso 2.5, shaura 'yan kaɗan. Me ya rage mana?
Mustapha Mai Royal kenan na jam'iyyar PDP. Sai dai kuma bai jima da fita ba sai muka samu bakuncin SA Ibrahim Mai Shinku na jam'iyyar APC, wanda ya ce in dai al'ummar jihar Kano suna fatan ayyukan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faro su ɗore, to wajibi ne su zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Honorable Murtala Sule Garo a ranar zaɓen gwamna idan Allah ya kai mu.
Duk wani ɗan jam'iyyar APC da duk wani masoyin Murtala Sule Garo, masoyin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da mai son zaman lafiyar jihar Kano, da mai son ci gaban arzikin jihar Kano, Gawuna yana ganin mutuncin al'umma, Gawuna yana da alkhairi, Gawuna yana da haƙuri, Gawuna yana da yakana, Gawuna yana da son addini. A fito a zaɓi Gawuna. Babban kuskure, Allah ya kiyaye, da al'ummar jihar Kano za su zaɓi Abba da bai da mu'amala, shi ka so shi magani yake alfarma kake masa, ana yi ma wani yanga ana kallon ka. Duk mutumin da zai ci mutuncin malamai ko ya ci mutuncin masarauta ko ya ci mutuncin attajirai ko ya cuci kasuwancin al'ummar jihar Kano, duk ma'aikatan gwamnatin da jihar Kano ta ɗauka sama da mutum 30,000 sun ce in sun zo za su kore su. Duk mutanen da suke ciyar da ɗalibai a makaranta mata sama da mutum 80,000 a jihar Kano sun ce sai sun kore su.
Kajin jam'iyyar taka ta fara karɓar sakamakon ta tun a zaɓen da ya gabata.
Mun karɓi babban sakamako, mun ci zaɓen shugaban ƙasa, Tinubu ya ci. Dama mun gaya wa
Da 'yan majalisun tarayya 18 a Kano.
Mun ci sanata, mun ci 'yan majalisa, mun gaya wa daman al'ummar jihar Kano Kwankwaso local champion ne a jihar Kano kawai ya iya kawo ƙuri'a. Duk Najeriya ba mazaɓa ɗaya da ya iya ci, wata jihar ma in ka je ƙuri'a 80 ya ƙare da ita. Za mu fito, za mu tsare mutuncin akwatunan mu, za mu tsare mutuncin ƙuri'un Gawuna.
SA Ibrahim Mai Shinku na jam'iyyar APC kenan. To har yanzu dai muna cikin jam'iyyar ta APC, inda za mu karɓi kalaman Sani Dumus Tarauni, wanda shi ma dai ya shigo domin miƙa godiya ta musamman ga al'ummar jihar Kano da suka fito a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata. Don haka ne ma ya zo domin ya isar da saƙon Honorable M Nasir Ja'oji cewa a ranar zaɓen gwamna babu wanda ya cancanta a zaɓa a Kano kamar Gawuna da Garo.
A madadin M Nasir Ja'oji yana kafitanin al'ummar jihar Kano godiya da fatan alkhairi irin yadda suka fito ɗimbinsu da kwarkwata suka baki dai kwai da kwarkwata aka fito aka jefa Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu ƙuri'a ya ci zaɓe. To da haka M Nasir Ja'oji yake ƙara kira al'umma kamar yadda kuka ba da gudunmuwa a cin zaɓen Tinubu a jihar Kano, to a fito ranar 11 ga wannan watan da muke ciki lalle a jefa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ƙuri'a, shi ma ya kasance ya zama gwamnan jihar Kano da yardar Allah.
Ta riba kuke sa ran za ku samu?
Ai alhamdulillahi, yanzu muke kyautata zaton cewa Najeriya za ta saitu. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa wannan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zama alkhairi a Najeriya.
Kana ga Kano za ta samu?
A Kano ai da yardar Allah mu yanzu wannan abu ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, kuma dama can mu jikinmu bai mutu ba, dama mu mun sani kowa ba zai wuce iya rabansa ba, dan haka su iya rabansu suka samu a majalisun abin kujerun majalisu da suka samu, amma gwamnatin jihar Kano kulelen kare da hantar kura.
Sani da Tarauni kenan na jam'iyyar APC daga ƙaramar hukumar Tarauni.
Bari shirin namu ya karkare da kalaman Honorable Yusuf Suleiman Babangida mai lakabin Dawo Dawo, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale, wanda ya ce alheri ya tabbata tun da jam'iyyar APC ta lashe zaɓen shugaban ƙasa. A don haka ne ma yake kira ga al'ummar jihar Kano da wajibi ne su zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Honorable Murtala Sule Garo a ranar zaɓen gwamna idan Allah ya kai mu.
To wannan zaɓin shine zaɓin Allah, domin zaɓe ne da aka yi shi wanda a tarihin ƙasa Najeriya ba a taɓa yin zaɓe makamancin wannan zaɓen ba. Shine zaɓen da aka zo aka yi shi a lokacin da kowane ɗan takara da kowace jam'iyya ba su samu damar fito da kuɗaɗen da za a yi amfani da su a wajen harkar zaɓe ba. An yi wannan zaɓe ne 'yan Najeriya kowa ya fito ya zaɓi abin da yake shine ra'ayinsa. Kaga wannan ya yi nuni da cewa Allah ne ya amsa waccan addu'ar da 'yan Najeriya suke ta yi a baya, shi yasa aka shiga zaɓen ba tare da kuɗaɗe ba, kuma Allah ya yi hukuncinsa. Da wannan nake kira ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya, tunda mun roƙi Allah alheri, Allah ya nuna mana menene alherin nan. Alherin nan shine jama'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Don haka a zaɓen gwamna ya kamata duk ɗan Kano da masu kishin Kano da 'yan Najeriya ma baki ɗaya mu fito kwai da kwarkwata mu zaɓi 'yan takarkarin gwamnonin da jama'iyyar APC ta tsayar da 'yan majalisun jihar mu na Kano guda 40. Domin wannan shugaban ƙasa da muka zaɓa, dole sai mun zaɓa masa abokan aikinsa, 'yan jam'iyyarsa, wanda zai ji daɗin yin aiki da su don ganin cewa an kawo wa Najeriya ci gaba mai ɗorewa. Kuma wannan nasara da muka samu ba tare da an ba wa kowa ko sisin kwabo ba ya nuna cewa Ubangiji ya shiga cikin lamarinmu, mu jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya.
Ɗan majalisar jiha kenan mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale, wato Honorable Yusuf Suleiman Babangida mai lakabin Dawo Dawo. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na kowane gauta na wannan yammaci. A madadin jagoran shirin Nasir Salisu Zango da sauran abokan aiki Salisu Baffayo, Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Adam Suleiman. Umma Suleiman Sagagi ita ta sada ni da ku, ni Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.